A labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a Najeriya, yana mai zargin gwamnatin ƙasar da ƙyalewa ana kashe Kiristoci. Mr. Trump ya ce Washington na iya shiga Najeriya da ƙarfin soji don kakkaɓe abin da ya kira 'yan ta'adda masu kaifin kishin Islama da ke aikata ta'asa. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na dandalin Truth Social a jiya Asabar, shugaban na Amurka ya barazanar dakatar da duk wani tallafin da Amurka ke baiwa Najeriya. Mr. Trump ya ƙara da cewa ya baiwa ma'aikatar tsaron Amurka umarnin fara shirin ɗaukar mataki kan Najeriya idan har gwamnatin ƙasar ta ci gaba da bari ana kashe Kiristoci. Shugaban, wanda ke da'awar samun lambar yabo ta zaman lafiya a duniya, ya kuma yi mummunan kalamai kan Najeriya, inda ya ce Amurka za ta auka cikin ƙasar da a yanzu ta zame wulaƙantacciya. Tun a ranar Juma'a dai Mr. Trump ya wallafa a shafin nasa cewa ana kashe dubban Kiristoci a Najeriya, ko masu tsatsauran ra'ayin Islama ne ke da alhakin kisan, ba tare da ya bayar da wata hujja ba. Tuni dai gwamnatin Najeriya ta yi watsi da ikirarin cewa ana kashe Kiristoci ba gaira ba dalili a yankin arewacin ƙasar. Najeriya dai ta daɗe tana fama da tashe-tashe hankula da dama waɗanda masana suka ce ana kashe Kiristoci da Musulmai ba tare da nuna wani bambanci ba. Wasu 'yan siyasar Amurka ne dai suka fara huda wutan zargin, inda a watan Maris ɗan majalisar Amurka Chris Smith ya kiran da a saka Najeriya a cikin jerin ƙasashen da ake da damuwa a kansu. Haka ma a watan Oktoba, Sanata Ted Cruz da ɗan majalisar wakilai Riley Moore, dukkaninsu 'yan jam'iyyar Republican, suka zargi gwamnatin Najeriya da nuna halin ko in kula kan kisan da suka ce ana yi wa Kiristocin ƙasar. Matakin sanya ƙasa a jerin ƙasashen da ake da damuwa a kansu dai na ɗaya daga cikin manyan tsauraran matakan da Washington za ta iya amfani da su a ƙarƙashin dokar Amurka. Matakin na ba da damar sanya takunkumai ko ɗaukar wasu matakan diflomasiya kan al'ummomin da ake zargi da tauye 'yancin addini.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To, tuni dai masana tsaro suka fara tsokaci game da barazanar shugaba Trump kan Najeriya. Kuma na tattauna da Dr. Audu Bulama Bukarti, masani kan shari'a da tsaro a ƙasashen Afirka da ke zaune a Burtaniya, ga kuma abin da yake cewa.
A gaskiya wannan barazana barazana ce wadda babu daɗin ji kwata-kwata, kuma bata dace ba, kuma abu ne wanda ita gwamnatin Najeriya ya kamata ta ɗauka da gaske ta hanyar amfani da kafofin diplomasiya wajen fahimtar da shi shugaba Trump da gwamnatin Amurka cewa abubuwan da yake faɗa, wato a kwana-kwanan nan, da yawa daga cikinsu ba daidai ba ne. Misali, yana nuna cewa ƙungiyar Boko Haram da sauran ƙungiyoyi da suke da'awar jihadi suna iya kashe waɗanda ba musulmai ba ne, wato Kiristoci, wanda magana ba haka take ba. Haka kuma yana nuna cewa da gangan gwamnatin tarayya ta ƙyale ƙungiyar take waɗannan kashe-kashe. Wannan shi ma ba daidai ba ne ba. Sannan kuma wannan barazana da yake cewa za su faɗa a Najeriya, duk da yake yana nuna cewa ba gwamnatin Najeriya za su yaƙa ko al'ummar Najeriya ba, a'a, 'yan ƙungiyar Boko Haram da ire-iren su za su yaƙa. Wannan barazana da yake ba ta bisa ƙa'ida kuma ta karya dokar ƙasa da ƙasa. Amma kuma idan yana so gwamnatin Amurka ta kawo wa gwamnatin Najeriya taimakon makamai da kayan aiki wajen yaƙar 'yan ta'adda, wannan abu ne da dukkan 'yan Najeriya za su yi marhaba da shi, kuma har da ita gwamnatin Najeriya.
To, kamar ya kake ganin irin barazanar da ya na janye tallafin Amurka ga Najeriya saboda kamar nuna sakacin gwamnati?
Haka wannan abu ne wanda zai yiwu, kuma abu ne wanda shi shugaba Trump dama ya saba yi ga ƙasashe ba ma tare da sun yi laifin komai ba, ya ce ya janye tallafi. Kuma lokacin da 'yan Najeriya waɗanda suke cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi, wanda kowa ya san ba gaskiya ba ce wannan maganar, lokacin da suka fito suna wannan magana, hatta a wannan kafar ta BBC sai da muka yi musu gargaɗi cewa fa gwamnatin Amurka za ta iya ɗaukan matakai dalilin wannan kiraye-kiraye nasu wanda zai cutar da 'yan Najeriya baki ɗaya. Misali, yanzu idan aka janye tallafin nan, ai waɗanda ake taimako, marasa lafiya da masu gudun hijira da sauran masu buƙata da ake taimako da kuɗaɗen da Amurka ke bayarwa, ba iya musulmai ba ne, zai shafi Kiristoci, zai shafi musulmai, zai shafi kowa. Haka gwamnatin Amurka za ta iya sanya takunkumin siyar da makamai ga gwamnatin Najeriya. Kuma mutum kaɗai da wannan zai taimaka shine 'yan bindiga da 'yan ta'adda wanda suke kashe musulmai suna kashe Kiristoci. Kaga wannan ma ba taimakon mu zai yi ba idan gwamnatin Amurka ta daina siyar mana makamai. Haka kuma za su iya sa takunkumin tattalin arziki, wannan ma zai cutar da musulmai, zai cutar da Krista. Saboda haka aikinmu ne baki ɗaya 'yan Najeriya da musulmi da Kirista duk mu fito mu nuna gwamnatin Amurka cewa lalle akwai matsalar zub da jini a ƙasar mu, amma ba ware wani addini yayi yake kashewa ya bar wasu ba.
Kamar me kake ganin ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi?
To, gwamnatin Najeriya ta yi aiki da lura, ta yi aiki da hankali.
Kada mu biye wa shugaba Trump yana maganganu na tada hankali, yana kiran ƙasar mu wulaƙantacciyar ƙasa, yana wato kamar zungurar gwamnatin Najeriya ita ma ta ce za ta fita ta yi masa irin yadda yake yi. Kada mu yi wannan. Abin da ya dace mu yi shine mu yi amfani da hanyoyi na diplomasiya domin ƙoƙarin fahimtar da shi. In ka kula, haka shugaban South Africa yi, wato Afirka ta Kudu, lokacin da shi Trump ya yi ƙoƙarin ɓata masa rai. Ya ce masa, ba ni hujjoji na abin da kake faɗa, zan je in magance abin. Saboda haka mu yi ƙoƙarin fahimtar da su, kuma idan suka ce za su taimaka mana wajen yaƙar Boko Haram da ire-irensu, mu karɓi wannan, mu yi marhaba da wannan taimako, amma wannan taimako gwamnatin Najeriya za a ba wa, kuma sojojinmu ne za su yi amfani da wannan taimako, ba wani soja za a kawo daga wata ƙasa ba tare da yardar mu a ce zai faɗa ƙasar mu ba.
Dr. Audu Bulama Bukarti kenan, masanin tsaro a ƙasashen Afirka da ke zaune a Burtaniya.